أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kuma riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu ci gaba da amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan program da muke gabatarwa na abin da ya shafi fassarar mafarki. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Insha Allah, ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Insha Allah, biridallahi wa qudratihi, yau za mu yi magana ne akan fassarar mafarkin kare a cikin bacci. Idan mutum yi mafarkin kare a cikin bacci, baki ko fari, yana masa haushi ko abin da i kama da haka, menene abin da mafarkinsa yake yin ishara a kansa? So saboda haka ina so yan uwa su fahimci wato abubuwa kusan guda uku zuwa huɗu. Idan wato shi mafarkin kare yana ba da labari akan bujirowar wani labari mai daɗi ga ma'abucin wannan mafarkin, musamman idan ya zamana wato karen karen farauta ne. Yau kuwa sannan mafarkin kare yana yin tahaziri akan sha'anin rayuwar ma'abucin mafarki. Misali, idan kai mafarkin kare a cikin bacci, zai iya ba da labarin cewa akwai wani kuskure, wani zunubi da kake aikata, a nema tahaziri ne ka tuba, ka yawaita istighfari, ka daina aikata wannan kuskuren. Yawwa. Sannan abu na uku, mafarkin kare yana ba da labari akan wato maki, akan tasirantuwar maki a sha'anin rayuwar mutum, ko kuma ƙoƙarin yin wani abu da za a tasirantu da sha'anin rayuwar ma'abocin wannan mafarkin a ɓangaren maki kenan. To saboda haka yan uwa, za mu yi magana ala qadri taqa insha Allah. Kamar yacce yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano muna harhaɗa muku abubuwa daban-daban na magungunan gargajiya, kuma muna yin harkar addu'a da mutane daban-daban, inda insha Allah yan uwa, yau ma za mu kuma tallata muku wannan sabulu da muke harhaɗawa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan sabulun yana da matuƙar tasiri sosai a ɓangaren warware sihirin jiki, lalata bunne, matsalar wato lalacewar harkokin kasuwa, matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata. Yana warware sihiri yacce ya kamata sosai sosai. Wanda yake fama da cuta majahuliya, an yi ta fama da darura a gangar jiki, an je asibiti an yi awo, likita ya ce ba komai a gangar jikinka, to ka jarraba. Cuta majahuliya kenan. Idan aka jarraba wannan sabulu, ana samun warwara albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa sun san wannan sabulun da yawa, majority waɗanda suke zuwa gida don kulluwar mu'amala a tsakaninmu. Yacce ake amfani da wannan sabulun, ana amfani da shi kamar yacce ake amfani da normal sabulu. Idan ka fito daga wanka da wannan sabulun, to akwai hayakinsa da ake amfani da shi wanda yake ƙarfafarsa sosai. Wannan hayakin yana da tasiri sosai, yana ƙarfafa wannan sabulun yacce ya kamata. So saboda haka yan uwa, sharaɗin wannan sabulun ƙwaya ɗaya ne kawai. Idan ka mallaka, za ka daina amfani da kowanne kalar sabulu har sai ka ƙarar da wato wannan sabulun ya ƙare gaba ɗaya, sannan za ka ci gaba da amfani da wani sabulun. Kuma idan ya jima a gangar jikin mutum, bayan ya yi masa dafa'i, ya yi masa jalabi, kuma yana zame masa raddi, ya zamana an kai mukamin da duk mutumin da ya sake ya jefe ka, to jifan zai koma kansa, zai tasirantu da gangar jikinsa. Saboda haka a yan uwa, bayan haka akwai ayyuka daban-daban na abin da ya shafi ɓangaren cire aljani, lalata sihiri. Ko a wanne gari kake, ko a wacce ƙasa kake, matuƙar alaƙa ta ƙulla a tsakaninmu kuma ka ba mu sunanka da na mahaifiyarka, mun yi nazari akan burjin tauraron rayuwarka, to za mu iya ɗaukar aiki wanda i daidai da sha'anin rayuwarka mu yi akan rayuwarka. Kuma albarkacin manzon Allah sallallahu muna kyautata wa Allah zaton ba zai kunyata mu akan mu'amalar da za mu yi da ku ba. Saboda haka yan uwa, lambar da za a iya tuntuɓar mu domin neman fassarar mafarki ko kuma istikhara ko ƙulluwar mu'amala ita ce 0706663772916, 070 6677916. Wannan ita ce direct number da za a iya kiran mu ko kuma ta hanyar WhatsApp a Sanka Native and Islamic Medicine Kano. Saboda haka yan uwa, idan ana magana akan wato mafarkin kare, shi mafarkin kare, kamar yacce muka yi bayani, kusan mun kawo abubuwa guda uku waɗanda duka suna ishara akan wato mafarkin kare. To a inda bambance bambancin suke, shi abin da nake so yan uwa su fahimta, da yawa mafarki yana farrake, ma'ana yana bambanta Tsakanin wato ma'anar mafarkin mai aure da kuma mara aure. Yawwa, da yawa mafarki na zuwa da irin wannan. Mafarkin mai aure akan abu kaza kaza ne, mara aure kuma hukuncinsa shi ma kaza ne. To amma ba kowanne mafarki kuma yake irin wannan ba. Akwai kuma fassarar da za a yi akan ma'anar da za ta zo wato jumlatan, wato a tattare. Yawa, misali yanzu da yawa daga cikin mutane sun tafi akan cewa mafarkin kare a cikin bacci yana magana ne akan maki. Da yawa daga cikin, har a cikin malaman ma da suke wato magana akan fassarar mafarki. To amma mafarki da yawa gaskiya, idan yanzu a misali idan mutum ya yi mafarkin baƙin kare, kaga kaɗa'iyyatan shi yana ishara ne akan bujurowar wato matsaloli, damuwoyi, ko kuma akwai makiya da za su cutar da mutum, waɗanda kuma makiyan wato sun san ka, yawa, suna da alaƙa da kai. Yawa, makiya ne waɗanda wala Allah ma kana tare da su, to su ne suke yin shiri akan cutar da rayuwarka. Mafarkin bakin kare kenan. Amma idan ya zama wato farin kare ne, to zaka ga wato yana ishara akan ko wani shiri da ake yi akan sha'anin rayuwarka na wasu waɗanda wato ba su san ka ba. Yawa, kai baka san su ba. Yau ana kulle-kulle, ana shirya wani makirci akan sha'anin rayuwarka na wasu mutanen da kai baka san su ba. Yawa, amma su sun san ka, ko kuma ya zamana wato an ba su labari akan sha'anin rayuwarka, sai zamana suna so su yi amfani da wata dama domin su karya lagonka da tanadinka, su riski mukamin da kake kai, ko kuma ya zamana wato su rasa, su sa ka rasa wannan mukamin da kake kai. To shine abin da yake da akwai. To saboda haka yan uwa, a haka yake. To idan a misali za mu yi tafariki mafarkin a mutumin da yi mafarkin kare yana da aure da kuma wanda bai da aure, menene hukuncin wato mafarkinsa? Idan ka yi mafarkin kare a wato ba kana da aure, to majority yana ishara ne akan gaskiya bujurowar alkhairi. Majority malamai sun tafi akan cewa mafarkin kare ga mutumin da yake da aure to yana ishara ne akan bujurowar alkhairi, musamman ya zamana wato karen farauta ne. Mafarkin kare kuma ga wanda ba shi da aure yana ishara ne wato akan makiya, musamman ya zamana karen ba karen farauta ba ne, normal kare, a karnukan ma ya zamana baki, to ishara ce ta akwai waɗansu mutane da suka san shi suna shirya wani makirci a sha'anin rayuwarsa, ko dai ya zamana wato akwai wani guri da yake da kima da daraja da mutunci da alfarma, ana ƙoƙarin a yi abin da za a zubar da wannan kimar da darajar da yake da ita a wannan gurin. To shine gaskiya abin da mafarki ke ishara. Kuma musamman idan ya zamana mutum mafarki kare ya masa haushi haka, to gaskiyar magana wannan direct yana ba da labarin cewa akwai wasu makusantansa da suke shirya masa wani makirci a wani guri da yake da kima da daraja. Yawwa, saboda haka ishara ce ta me yayi addu'a sosai, yayi dafa'i a sha'anin rayuwarsa. Wannan shine abin da yake da akwai. Bana son bidiyon yayi tsawo sosai, saboda haka yan uwa, ala taksir, mune wa kowa fatan alkhairi, kuma insha Allah za mu ci gaba da wato amfanar da al'ummar manzala sallallahu ala qadar baqa a kan abin da ya shafi wato fassarar mafarki, istikhara da muke yi da shauran ayyuka da muke amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka yan uwa, a Sanka Unity and Islamic Medicine Kano, muna yin mu'amala da 'yan kasuwa, 'yan siyasa, mutane daban-daban, kuma muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya, musamman a ɓangaren Ivory Coast, Cote d'Ivoire kenan, da kuma abin da ya shafi Ghana da Niger. Musamman muna da agent da direct a yanzu idan sako ya wannan za mu iya turawa ba tare da an sha wahala ba insha Allah. Kuma matuƙar dai alaƙa ta kulla tsakanin mu, ka ba mu full address naka, sako zai zo har garin da kake ko ƙasar da kake insha Allah. Kuma idan mutum yana buƙatar istihara akan sha'anin rayuwarsa duka, zaka iya ba mu sunanka da sunan mahaifiya. Idan ta kama ka ba mu abin sadaka ko kuma abin da za mu nema mu fitar ma da hukuncinka, duka dai za mu magana insha Allah ala qadar baqa. Abin da Allah ya amfanar da mu na ilimin hakan, to mu ma za mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. As-Sankawi Native and Islamic Medicine Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.